So nake mu koma wancan abin.
To mun koma kiran lafiya?
Yawwa.
Na kanan za a yi yau?
In Allah ya yarda.
To Allah ya yarda, muna tare da kai.
To shi kiran lafiya a Kano yau ya haura shekara 130 ana yin sa.
130.
130. Tunda ai na gaya miki tun zamanin sarkin Kano Bello.
Haka kace.
So da shi sarkin Kano Bello ai ya zama sarki ne bayan ya haura shekara 50 a yanda wannan ya faɗa. Shi ne nake karanta ne MG Smith.
Na'am.
Littafinsa Government in Kano.
Na'am.
Saboda kin tambaye ni ya makance ne, to na koma na san MG Smith ya faɗa. Ya ce bai rasa ganin gaba ɗaya ba, amma dindimi.
Okay, duru-duru yake gani.
Dindimi ya samu. Kuma ya hau sarauta lokacin ya haura shekara 50 a duniya. To tun daga wannan lokacin ma yana da matsalar ganin. Ina jin daga hawan nasa ba daɗewa yana da matsalar gani. Don haka sai ya shine aka fitar da wannan kiran lafiyar da ake yi yanzu. Shine yanzu in kika lissafa za ki ga an haura a shekara 130. To amma abin da zai baki mamaki Hajiya Amina shine duk da canje-canjen zamani da bakin abubuwa da suke zuwa zamani da fasaha da kimiyya da fasaha da sabuwar fasaha sadarwa da kere-kere irin na su motoci, kayan sufuri da ake da jaki ne da alfadari da doki ko da raƙumi, dan ba mu amfani da giwa a nan sai India.
Ne babu ma giwar a nan.
To amma aka fito da keke da babur, da keken doki, da mota da jirgin ƙasa, haka ne?
Kwarai da gaske, Kwarai da gaske.
Da na sama. Suka maye gurbin wasu abubuwa da yawa da doki da raƙuman nan da alfadari da jaki suke yi.
Suka ma kuma fi su sauri.
Amma duk wannan bai tasiri akan kiran lafiya ya kassara shi ba. Yana nan yanda ake yin sa a da can haka ake yin sa a yanzu.
Na'am, har gobe insha Allah.
Wannan yana nuna miki cewa yaren Hausa rayayyen yare ne.
Harshen Hausa babu kamar sa. Muna son sa.
Kuma yana nuna miki cewar Hausa tana da arzikin kalmomi.
Tabbas.
Da suke kunsar bakin abubuwa in sun zo su haɗiye su a ciki. Ba tare da sun yi wani sabon dogon aro ba.
Kwarai da gaske. Kuma kai tsaye a gane su.
Sosai kuwa.
Ina jin larabci ne kawai fa Hausa. Waɗannan wannan basirar da fasaha.
To wannan shi ya nuna miki yanda Hausa take. Kuma abin da zai baki sha'awa, ba fa sarakunan Hausa ne suka fito da shi ba.
To.
Sarakunan Fulani ne.
To, Fulani ne.
Eh, amma kalmar Fulanci a ciki guda ɗaya ce.
Tilo ɗaya tal.
Sai na iya tunawa.
To, wacce ke ne?
Na taho yanzu a hanya ina ta tunanin inda akwai wata kalmar Fulancin.
Ka ƙara fito da ita.
Eh, amma ni guda ɗaya na gani.
Wacce ce?
Bilaka.
Bilaka? Sunan mutum ne?
Yanayin kiran lafiya, kalmomin da ake amfani da su a kiran lafiya nake zance.
Na gane ai, to ai ta yi kama da Bilaka, kamar kaga
Bilkisu?
A'a, kaman Bilal dai ko?
Okay,
Bila sai aka sa ka. Shine sai ka fassara za mu gane ma'anar.
Za mu zo kan fassara.
To shike.
Wai na nuna miki ita ce kadai kalmar da zaki ce ta fullanci ce. Inda ko wata ƙari da ban tuna ba, bana jin za ta haura ɗaya, dan da ta kai uku duk dakikancin nan nan Allah yadda sai na tuno ta.
Kai ne daƙiƙin? To alhamdulillah dai ala kulli halin ake faɗa. Kai ba daƙiƙi bane. Kai fasihi ne.
Kai na gode. To kamar yadda na gaya miki, Fulani ne suka kawo, zamanin Fulani aka kawo, amma da Hausa ake yi. To dan me yasa? Kara ce ta Fulanin ta sa ba a yi shi da Fulancin ba?
Fulako.
Ko me? Saboda su masu yin kiran lafiyar ai ba Fulani bane. Yaran sarkin ba Fulani bane ai.
To, Hausawa ne.
Eh. So da haka da abin da suka iya shi za su yi musu. Su kuma Fulani da suka zo suka ci mutane da yaƙi, ai sun same su da yaran su dama, kuma sun haƙura za su tafi da yaran nasu, shikenan.
Sun zauna lafiya.
Sai Fullancin ya mutu. Kuma haka haka.
Duk da Fulani ke mulki, amma kuma harshen bai tasiri ba.
A bai tasiri ba.
To, masha Allah.
Abu ɗaya ne na Bafulatani tasiri wanda kuma zai iya fin harshen nasa, shine al'ada da kara da kunya da jarumta. Duk wannan abubuwan da suke fulaku za mu taɓa su nan gaba kaɗan.
Da karamci.
Da karamci.
Fulatani akwai karamci.
Yawwa.
Ya hana cikinsa ya ba bako.
Allah da ya sa baki a cikin fulanin nan, ke ma cikin bayan sarki kike.
Ina ciki. Ina ciki.
To dangin Bino na ce a can.
Kai ne dai. Wallahi kai ne fulful da wala ko sadda, amma ni ina ji. Kuma mun fita a yara.
A ba yare ne wani abu ba in haka ne.
A yara.
To saboda su yaran sarkin wani zaki gan shi abin nan ne, bai iya Hausa ba ma dama wasansu.
Na'am.
Wani zaki ga mutanen Ningi ne, akwai Fulanin a cikinsu tabbas. Da tulluwarsu da komai aka kamo su.
Allah sarki. Menene tulluwa?
Wani abu ne da ake yin sa ka ake yin sa da gashi.
Ai, to. Toliya?
Toliya.
To, ana ɗauka tulluwar wani abu daban ne.
Ita tulluwa ta hula ce ko?
Eh mana. Toliya ita ce wannan ta gashin da ake.
Yawwa.
Ne duk da ma'anarta ai. Da mai huɗu da mai uku da mai ƙwaya ɗaya.
Yawwa.
Na'am.
To za ki ga wani a gwari ne ma da sauransu.
Amma dai da yake Kano makara ce ɗau duka. Kowa ya zo sai ya.
Ai dole dama yaran da suka samu da shi za a yi.
Da shi za a amfani.
Su ma masu mulkin suka haƙura suka bi yaran da suka samu a garin.
Wallahi.
Bare wannan.
Shine.
To shi yasa ta zama da Hausa bata zama da Fulatanci ba.
Masha Allah.
Kuma saboda bayan jihadi aka fito da abin. Shi yasa take cike da kalmomin Larabci.
Bayan jihadin Shehu Mujaddadi. Dan Fodiyo, Allah ya gafarta masa.
Ana amfani da kalmar alher da kalmar salam.
Wannan duk kaga Larabci ne.
Duk Larabci ne.
Khair ma Larabci ne. Salam ma Larabci ne. Kuma sunan Allah ne ma.
Yawwa. To a Hausa ne ake amfani da kalmar lafiya. Saboda haka kin ga akwai Fullanci a ciki, akwai Hausa,
akwai Larabci.
Akwai Larabci a cikinsa.
Ta aka aro.
To mun faɗi cewar a ina ake yin sa.
Na'am.
Shi gurare da ake yin sa daban-daban ne.
Kiran lafiya.
Kuma ana yin sa a tafe, ana yin sa a zaune, ana yin sa dan a tunatar, ana yin sa dan a nusar, ana yin sa dan kawai a yi shi bai da wani tasiri. Kama a tashin jirgin sama bai da wani tasiri.
Ana caskara shi, ana cirka shi, ana ɗauka shi.
To ban san
Haka kai ma duk ba kai mana kace caskawa sannu, cirkawa sannu, ɗaukawa sannu, duk ba kai ka faɗa ba.
Caskara ai kalma ce da yara suke amfani da ita wajen To To wannan kuwa.
Caskawa na ce. caskawa.
To shine maganar. Ana kuma yin sa dan a nusar da kai ma a ina kake.
Allahu akbar.
Kamar misali in wanda muka yi wancan karan kenan muka fara. Cewar idan akan tsakoyi kake da suke cas cas cas, za a gaya ma dan ka san wannan daga kafar da za ka yi. Idan ka in ya shari kafar ba za ta yi ma'ana ba.
Inda tsakoyi ne a
Tsakoyi ne sai su shiga masa cikin takalmi. Shine za ki ji ana caskawa sannan. Idan turbaya ce kada ya tada kura, za ki ji ana turkawa sannu, turkawa sannu, sannu turkawa. Ma'ana ya tafi a sannu kuma gurin turbaya ce, sarki ba zai riga tafiya ana turba ana tada ƙasa ba. Sannan akwai cirkawa kuma bayan caskawa.
Na'am.
Shine muka ce a'a, wannan tafiyar dokin ce. Yawa, ana nufin nan ma dai ya daidaita tafiyar dokin. Ana tuna masa sarki ne shi, ba zai tafi gaba gada ba, ba zai tafi a sannu. Tafi a sannu. To gurare ne daban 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 daban.
Na'am.
Bayan duk wannan tafiye-tafiyen da menene, ko da gaisuwa in ana gaida sarki akwai abin da ake faɗa. Saboda gaishe ka wani, gaishe ka wannan da ake faɗa, ai shi ma kiran lafiya ne.
Na'am.
Sannan kuma shi wannan gaishe ka wani wanda ya gaida sarki a ce gaishe ki Amina. Wato abin hikimar da take cikinsa tana da yawa.
Su wayanda suke sun koya me suke faɗa, ko ba sai sun faɗa ba, kawai abin da fadawan za su
faɗa. Ko baka faɗa ba to zaka kwalla man ne ya ji ka?
A ba kawai zuwa zaka
ai matsalar ba a matsowa ku gab da shi.
Eh, dama na san ba a matsowa.
Yawa, kuma watakila Aminan ba ta da muryar da za a jiyo.
Gaskiya ba ta da shi.
To saboda haka su za su gaya masa.
murya
Amma ta za su ce Amina na gaishe ka?
A'a. Sai su faɗi sarautar ta ko?
A'a.
Ai me ake cewa?
Ba zan gaishe ki Amina.
Kawai.
Eh.
Sun wakilce shi.
Gaishe ki Amina. Wannan program din yau ne miki ta mahaukaci.
Na. Mai hankali ne.
Eh, a'a, ta mahaukaci zan yi, a inda hankali ba zan faɗa ba.
Idariya ta yau za ta kare.
Kowaye kai.
Na'am.
A gidan sarki ko a waje.
Na'am.
Da rawani ko babu.
Na'am. Mai kunne ko mara kunne.
Allah sai ka ƙaru da fiye da kashi 50 na abin da aka faɗa da abin nan.
Ina faɗa ma.
Kin san dalili?
Na'am. Ya ka faɗa.
Ko sarki kake yi sai kana bincikar abin, sai ka damu da, sai kana bincika sai za ka san shi.
Tabbas.
Wani abin ka san shi amma ba san me yasa ake yi ba. Baka san canje-canjen da ya samu ba. Da sauransu. To ni na zauna da wanda suka zauna da sarkin Kano Alhaji.
Allahu akbar.
Da Sunusi. Da sarkin Kano Kano da sarkin Kano.
Allahu akbar kabira. Allah ya gafarta.
Kuma duk da na zauna da su ina ta jin abubuwa sanda ina yaro ƙwaƙwalwa ta ba ta mantuwa.
Yanzu ma ba ta yi.
A maganar da muke yi ta gaishe kawa ne.
Na'am.
Shi wanda ya gaisuwar ba shi yayi magana ba.
Na'am.
Wanda aka gaisar sarkin ba shi yayi magana ba. Wanda yayi magana ba shi yayi gaisuwar ba, ba shi aka gaisar ba.
Tabbas.
Kuma da kalma ɗaya ya fa.
Allahu akbar.
Gaishe ka. Ita ke nan bai ƙara wannan abu ya faɗi sunanka.
Bai ɗora ba daga kanta.
Da wannan kalma ɗayan ya gaya wa sarki Amina na gaishe ta.
Allahu akbar.
Kuma wannan kalma ɗayan da ya gaya sarki Amina na gaishe ta, ita ta gaya Amina sarki ya amsa gaisuwar.
Allahu akbar.
Gaishe ki wance.
Na'am.
Aikin ga ba sarkin ya gaisar ba, bai ambaci sarkin ba. Wa aike kika yi aiki. Kamar a ce miki sannu da aiki ne, kin ga ma'ana uku ta fito.
Tabbas.
Ta farko an gaya sarki Amina na gaishe ta. Ta biyu an gaya wa Amina sarki na gaishe ta, ya ansa gaisuwarta. Ta uku an yaba wa Amina gaisuwar da ta dan an ce mata sannu Amina. Shine gaishe ki Amina. Ma'ana sannin ki da aiki.
An yaba da abin da aka yi.
Eh, da kalma ɗaya, shi kuma baya ciki.
Gaskiya ne.
To wannan ke. Sannan bayan wajen gaisuwa da nace miki yanzu muna zancen guraren da ake yin ta ne ko? Idan ana zaune a fadanci ma ai mun yi magana cewar idan ana zaune ba a komai. Misali, shi lokacin da aka kawo ƙadiya ko wani abu a gaban sarki.
Menene ƙadiya?
Wani ɗan rikici.
Na'am.
Ko wata ƙara.
Ɗan rigima.
Ko kuma an gama a tsarin abubuwan da ake yi na zaman fadanci. Akwai abubuwa daban-daban ba guda ɗaya ba ne. Akwai rahotanni, akwai sauraron ƙara, akwai waye, akwai waye. To wannan Daga wani zango in za a shiga wani zango, idan fadar ta zauna babu abin yi, ba komai, nan ma ana kiran lafiya.
Kamar a ce me?
Yawwa, za a dinga gyara kin daga kyau. Ka gane?
Na'am.
Ana yi. Amma akasari idan wannan zaman hukunci ne zai yi, kin san shi sarki alƙali ne.
Har a yanzu.
Ko a yanzu. Fa za a kawo makara.
Kuma zai yanke hukunci.
Zai yanke hukunci. Gwargwadon iya inda yanzu aka ba da dama. Hukuma ta ba da dama. Ko babu komai dai a tsakanin abin da ya shafe shi ma ai zai iya wani abu.
Zai iya hukunci gaskiya.
To abin da ake faɗi shine wannan jiran da nake miki magana, idan cewar wani ƙara aka kawo zai yanke hukunci, to a nan gurin ba gyara kimtsa ga kyau ake ba.
To.
Kin san idan sarki yana zaune,
na'am,
idan aka karanto ƙara malamai suka ba da fatawa,
na'am,
wani zubin yana nausawa haka ya nisanta, sannan ya fito da hukuncin abin da yake son.
To.
To a irin wannan lokacin, wani zubin sarki zaki ga yana kama cunar alkyabbarsa ta dama.
na'am, Na'am.
Cuna ta inda yake da wannan dan zare haka ko kullutun nan.
Na'am.
Sai ki ga yana wasa da shi haka, yana kada shi damansa da hagunsa. To wanda suka san menene sarki a wannan lokacin ai istirja'i ake yi.
Me kenan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba san me zai ba. Shine istirja'i. Ba a san me zai yi ba. Domin shi sarki ba a san shi da wasa ba. Wannan abin da yake kuma yayi kama da wasa. To ba wasa bane. Akwai abin da zai fito.
Okay. Sai ai ta kiran inna lillahi wa inna ilaihi.
A zuci ba?
A zucin nake faɗa dama.
Wannan gaya miki ga wanda suka san me sarki. Amma idan ba wannan bane, in yaran sarki ne, to shi zaki ji suna lafiya adali.
Allahu akbar.
Lafiya mataimakin musulunci. Tuna masa suke yi. Adalci zai yi fa. Adalci ake son yi, ba ƙarfi zai gwada ba.
Daga sun ga ya fara wannan abin da
ko bai wannan kada a tuna alkyabba ba, in dai wannan jim din bayan an kawo nassi, saboda ya danganta da yanayi. Wannan shi ya nuna miki cewar guraren da ake kiran lafiya, a koda ba a komai ma sai an kira lafiya.
Allahu akbar.
Kuma ya danganta. Idan a zaune ake ana jiran wani abu, za ki ji ana gyara ki mutsu ga kyau. Amma in jiran wani hukunci ake son yayi ko wani abu da zai tasiri ga jama'a, zan kuma za ki ji ana lafiya adali.
Allahu akbar.
Da sauransu, haka tsarin yake.
Masha Allah.
To kenan wato in kika lura, su kansu masu kiran lafiyar, yaran sarkin ba sa cikin ƙungurumin jahilci, ko da by association ne.
Allahu akbar. Su ma sun san me suke yi. To ai hulɗa da mutane irin waɗannan ai dole sai wanda ya sani, sai wanda ya san makama.
Yawwa. To kamar yadda muka faɗi, shi makasudin yin kiran lafiya dama shine a sanar da sarki halin da abu yake ciki ko yanayin da ake sanya abu, ko kuma abin da yake faruwa a kewayen inda yake, ko kuma wani abu da zai iya faruwa in ya je guri kaza, kafin ya je gurin ma ana yi masa duk in zai hau gada, kafin ya hau gadan ma zaki ji ana hattara salama.
Hattara salama.
Eh, bai fa hau gadar ba. Amma ana gaya masa can gurin da za a je gaba mai hatsari ne. To ita kalmar hattara ita ce kalmar da ko ba sarki ne kai ba, a A gari yanzu ka taho da doki.
Na'am.
Ba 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 ka zo ka zame kai wani ko ma menene, zaki ga inda masana abin in suka kalli yanayin dokin da firjinsa da kiwonsa da sauransu, da kai irin yanayin zaman siddin naka, shi kansa zaman siddin iyawa ne. Akwai wanda in ka gan shi ka san wannan idan aka yi wani motsin faɗuwa zai yi.
Dan gado kwa dama in ya aka gan shi aka
To ko ma menene suka gani, ai za ki ji ana faɗa kowaye, za ki ji ana ce hatar hatar hatar. Ma'ana kada ka zama kawai dan kana jin daɗin dokin ka dinga abin nan, a
kula kula
kula, dabba ce, ba mutum ba ce.
Gaskiya.
To ba ruwanka fa da mutumin, kawai tahowa ya zai shige yana wasa da doki.
Allah sarki.
Amma sai ka ji an ce ma hattara. Idan kika ga ba a ce hattara ba, to a ɗaya daga cikin tafiyar doki guda uku ɗaya ce kawai ba a yi mata wannan. Doki yana da tafiya kala uku.
To wace da wace?
Akwai kilisa.
Kilisa.
Akwai dara.
To.
Akwai nagarta.
Masha Allah. Bayanan su yanzu ai mana?
To in kin ce ayi sai ayi.
Ai mana.
Yawwa.
Menene kilisa?
Yawwa. Kilisa tafiya salin alin ita ce kilisa. Barbarci ne ba. Dara kuma ana nufin tsalle.
Ya ta tsalle ya ki tsaya waje guda. Ko? Shine?
To.
Shine dara?
Eh to, ai ba san me zan ce miki ba, ina faɗa miki ana nufin tsalle.
Shine nace ya ta tsalle ya ki tsaya waje guda ya ta kaiwa yana komawa.
Lokacin ne ba zai ishe mu ba Hajiya Amina, yau ne ma kike, ni ma yau so nake yi da yau da gobe in muka yi wannan satin mu ci abin da muka ci mu ƙarasa sati mai zuwa.
To dara tsalle.
To akwai nagarta, ita ce rawa takun takama, nagarta rawa. To sauran ko ba tafiya bace, kamar su kuwa gudu ne, sassarfa nau'in gudu ne, duk doki yana wannan.
Sun wuce hudun ukun kenan.
Eh, amma dai a yanayin tafiyarsa to ai gudu ba za ka sa gudu a tafiya ba. Kuma sassarfa ai dangin mece ce, dangin gudu ce.
Tsalle fa.
Eh?
Tsalle fa.
Tsalle ai tsalle ana iya sa a guri guda.
Auto.
Ai idan yana yi wani ma har cewa ake yi in ka abinda ake kaddara shi cewa shine idan a kwababbiyar ƙasa ka sa shi a gurin zai kwaba ta.
Yana ta kaiwa yana koma.
Eh, wannan abin da yake yi. To a kilisa ne kawai ba za a ce ma hattara ba. Amma duk a cikin wannan zaka ji ana hattara hattara, ma'ana ka lura. Kada ka je ya rintuma ka da ƙasa.
Subhanallah, Allah ya tsare.
Amin amin. To idan misali ana son sarki ya tsaya ga abin da za a ce masa, in ana son ya tafi ga abin da za a ce masa, idan ana son ya canja yanayinsa, misali zan baki. Misali a ce ana gaisuwa a gefen dama, kuma ana son ya tsaya, to ba sa za a yi tsaya ga Amina can a gefen dama ba.
Amina dama ina ma ita ina wannan guri ai yafi karfinta.
Sai dai a ce masa rangwame alher.
To rangwame alher. In ana so ya tsaya.
Ko a ce zaki rangwame alher.
In ana
ko a ce rangwame salamu.
Ana son dokin sarki ya tsaya.
Ba wai sarki, to ai sarkin ne yake tsaye da dokin ba. In dokin sarki kake son ya tsaya shi kake gaya kenan.
To da sarkin kake kenan.
Ai sarkin ne yake tafiya.
To
in ko da ba a doki yake ba, ai zaka iya ce mai ya rangwanta. To shine ko rangwame alher ko rangwame salama.
Na'am.
Duk inda kalmar alher take zaka iya dora salaman ta mai gurbinta. Daga inda ya rangwantar nan, ba ma wai zancen rangwame ba, in ma ana har ɓangaren da Amina take za a iya gaya masa. Misali Amina tana dama a tsaye.
Na'am.
Shine wajen ƙofar gidan sarkin dogare, ko a ce sarki kuma ya fito daga ƙofar kudu zai yi kurmawa.
Na'am.
A gidan sarkin dogare da yaya dama yake ko?
Eh, a damansa yake.
Ba ga sarkin dogare.
Ta nan zai wuce yana ta sarki na yi wallahi.
Sai a ce jinjina dama salam.
Jinjina dama salam.
So da haka ma'ana an gaya masa akwai mutum a dama yana gaishe. Sai a ce gaishe ki Amina.
Ana faɗa wa mace ma?
Mace ba mutum bace?
A'a, ai wannan gurin sarauta ai na maza ne.
A ba zalimai ba ne.
A'a, ta ne gurin sarauta na maza ne.
Ai to. Ai mulki na kowa ne.
Ai to. To mata fa kuna ji kuma kuna da wakilci a gun. Za a iya ambatan ki a ce ana gaishe ki a fada.
Wannan ina miki zancen yana tafiya ne ma.
Eh, wai to ai dai fada ce ta taho. Sarki da tawagarsa ai fada ce.
Janwo hankali kenan. An jawo hankali. Sannan an sanar masa da abu. Shi sa na ce miki shi kiran lafiya ai ba kirari ba, sanarwa ake. Duk wannan abu ba wani zancen zuga.
Gaskiya ne.
Rangwame salamin ya rangwanta. Gungun sa Amina ne, yan Garanti rediyo ne za su gaishe ku.
Allahu akbar. Allah ya sa mu samu wannan damar.
Gaishe ku mutanen Garanti.
Allah ya sa mu samu wannan damar.
Gaishe ku jami'an Garanti rediyo misali a ce hawan Nasarawa ne.
Na'am.
Inda da wanda ya san ku tabbas zai faɗi wannan abin nan din.
Allah ya sa. Me sa ya samu saniya.
To kin ga wannan ke. An dakatar da shi kuma ya dakata. An kuma gaya masa cewar a Amina ce, gaisuwa ce ake yi daga ɓangaren damansa, ya kuma karkato ya kalli daman. To shine za ki je mutum zai ga duk shekara ba a huce inda yake. To ai su waɗannan yaran sarkin su ne suke jawo hankali.
Suna sanar da shi.
Yawwa. To sai ya zamana kuma misali na biyu na kiran lafiyar in muka ci gaba, ko a ce na uku.
Na'am.
Akwai yanayin maganar da ake masa na cewar na jan hankali shi kuma. Wannan ma jan hankali ne, amma ba wani abu ne ai da zai cutar da shi ba.
Tabbas.
Akwai jan hankalin abin da zai cutar da shi kuma. Misali, a ce lokacin ruwa ne. An yi ruwa a gari.
Gari duk ya caɓi.
Ya yi caɓi. Shi kuma sarki ya hau doki. Watakili yana jin daɗin wannan dokin. So da haka ya hau dokin misali, ya dinga taɓa dokin yana wasa da shi.
Na'am.
Shi daɗi yake ji yana wasa da shi, su kuma ba wannan daɗin suke kallon masa ba. Ƙasar ce ta yi santsi.
Ta yi caɓi, ta caɓalɓale.
To so da haka anan za su dinga gaya masa rauni bisa rama a mai nasara.
Na'am.
Rauni bisa rama.
To.
Ko a ce rauni ƙasa, rauni bisa mai nasara, rauni ƙasa mai nasara. Wasu kuma su ce rauni bisa rama mai nasara.
Caɓin shine rama?
Eh.
To.
Jiƙaƙƙiyar ƙasa ba? Eh. To da haka kin ga sun gaya masa ƙasar ga yanda take. Rauni ne dai za ta zame. Za ki ji suna ba sake ba manko.
Ba sake ba manko.
Eh, uban Gabasawa, ko a ce ba sake ba manko ga linzami. Wasu kuma su ce ba bugu ba manko. Kada ya buga dokin, kada ya manta yayi wasa da shi. An gane? So da haka zaki ji na amince fuga linzami. Hattara salamun Allah. Za su dinga yi masa wannan hattara. Ya kiyaye duk yanda yake son ya rawa da dokin nan, ya kiyaye, za a iya zamewa. Idan aka zame faɗuwa za a yi.
Allahu akbar. Ba a so kuma haka ta faru ba.
To kin ga jan hankali.
Ba a so haka ta faru ba, gaskiya ne.